Za ka ji akwai cece kuce, ko in ce akwai suka da 'yan bida'a daga cikin 'yan Shi'a da kuma zindiƙai daga cikin malahida da kuma waɗansu daga cikin maƙiya musulunci ko maƙiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin aqlaniyuna da kuma 'yan ƙalaƙato da 'yan gungiya da abin da ya kama da su, sukan yi ƙoƙarin yaɗa shubuha dangance da Abu Huraira, su sama mutane shakku dangance da Abu Huraira. Daga cikin 'yan Shi'a ko wanda ya ce ma san ba taɓa wani mutum a duniya mai sunan shi Abu Huraira ba, wai kawai wata ustura, kawai wata tatsuniya ce Ahlus Sunna suka zo suka kawa, suka ce akwai wani mutum da aka yi a lokacin Annabi wanda sunan shi Abu Huraira, wanda kaga wannan magana mai hankali duka ba zai iya gaskata ta ba, saboda Abu Huraira kasancewar shi sahabi abu ne wanda yake mutawatiri, duk wani mai hankali baya iya tunkuɗe wannan ilimi din. Wannan abu na farko kenan. Akwai waɗanda suka kawo shakkun cewa Abu Huraira yaya za a karɓi addini ga mutunan da wai sunan shi ma an kasa tantance shi, ta yadda malamai suka yi saɓani cewa an yi saɓani kan suna ne akan ɓangaren da suke kusan guda 30, wanda wannan magana ka gama wata magana ce ta jahilci. Dan a babin ilimin mustalahul hadith akwai babi na musamman da malamai suke tattaunawa na abin da ya shahi alkuna da al'asma, sunaye da alkuniyar mutane. Za ka yi sun ce akwai manishtahara bismihi, daga cikin mutane akwai waɗanda suka shahara da sunayensu. Har a yanzu akwai wannan. Za ka iya samu a unguwarku ko a garinku wani wanda ya shahara da wani laƙabi ko ya shahara da wata alkuniya wanda da za a tambaye ka sunan shi ma watakila kai baka sani ba. Shi karan kanshi watakila da za ka kira shi da suna nai na yankan rago watakila ba zai amsa ba, hankalin shi ba zai hararo ba da shi kake, saboda ya shahara da wani suna wanda ba wannan ba. To ana iya samun mutumin da zai shahara da baban wane, ko kuma ya shahara da wani lakabi, ko ya shahara da wani kirari da ake mishi, har ya kai inda ba kowa ba ma zai sanin suna ne, har a wayi gari ma sunan shi ya bata. Wannan abu ne wanda yake sananne ko da wannan zamani da muke ainihin rayuwa. Sannan yana daga cikin shubuhohin da suke kawo dangance da Abu Huraira, sukan ce Abu Huraira ya aka yi ya yi dukkan sahabbai yawan riwayar hadisi, ya aka yi haka tawaru, alhali ya yi hijira ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 7, Annabi ya rasu a shekara ta 11, wanda duka abin da ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce shekara 3 ba da 'yan watanni. Sai mu ce wannan ma ba wata matsala ba ce. Abin da ya faru shi ne akwai abubuwa da dama da suka sa Abu Huraira yake yawan, aka yi samun yawan hadisai daga Abu Huraira. A wani farko ma adadin hadisan shi guda nawa ne? A ƙididdiga da aka yi a cikin Musnad na Baqiya ibn Makhlad, hadisan da aka samu na Abu Huraira hadisai ne 5,374 a tsawon shekara 3 da wani abu, ko kusan shekara 4. Ɗaya abu na farko, Abu Huraira lokacin da ya yi hijira ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tare gaba ɗaya tare da Annabi, ba abin da yake raba shi da Annabi sai lalura ta dole, kwana ko shiga makewaya ko wata lalura ta dole. Amma idan ba haka ba, in ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama to za a ga Abu Huraira. Ya kasance yana bin Annabi ala shaba'in minhu, da zaran ya ji cikin shi ya ƙoshi to shi buƙatar shi ta biya, ko da yaushe yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wata rana, kamar yadda yake a cikin Sahih al-Bukhari, Abu Hurairah yake cewa taqulun nasu ko yaqulun nasu akthara Abu Huraira, mutane suna cewa Abu Huraira ya yawaita hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abu Huraira ya bayyana dalili, yana cewa amma su al'ansar, ma'ana sahabbai 'yan garin Madina, su abin da ya shagaltar da su shine noma, mutane ne manoma, kula da shibka, kula da Ba uwayen dabinon su ruwa, kula da girbe dabino da abin da ya kama da haka daga cikin abubuwa na noma da suke. Su kuma almuhajirun shagalathum tijara, kasuwanci ya shagaltar da su. Tayyib, shi kuma Abu Hurairah ya ce da zaran ya cika ciki ne to zai makale ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Annabi ya gai, Abu Hurairah zai ƙoƙarin har da cewa abubuwan da suka faru ma kahin ya zo, zai dinga bibiyar sahabbai yana ainihin karɓan su. To yanzu ka kaddara malami idan kai wata ɗaya, ba mu ce shekara ɗaya ba, wata ɗaya tare da malami, duk abin da ya gayi ka har da ci, duk abin da ya gayi magana dubu nawa za ka samu a wata ɗaya? To ballantana a shekara ɗaya, ballantana a shekara 2, ballantana a shekara 3. Kaga wannan za ka samu maganganu dubanni miliyoyi masu tarin yawa. Har Abu Hurairah kai inda yake cewa saboda tsananin yadda ya ba da kanshi ga ilimi, har ya kai inda yunwa takan dame shi har ya faɗi ya suma, kamar yadda yake a Bukhari da Sunan na Imam Tirmidhi, ko in ce Jami'ar Tirmidhi. Har ya kai inda zai zo ya faɗi. Ya ce wani lokaci ma yunwar cikin shi kan dame shi, har ya kai inda idan aka yi ta masallaci zai bi wani sahabi yana riƙa shi, yana tambayar shi, me za ka cewa dangance da aya kaza, me ma'anarta, me fassararta? Ya ce hakika na al'amari ba wai yana so ya san fassarar ayar ba ne, ko ba wai bai san fassarar ba ne, a so yake in ya riƙa mutuna har suka zo bakin gida ya ce mishi, Abu Hurairah, bismillah, ka zo ka yi abinci. Ya ce wata ran ya yi ma Abubakar haka, Abubakar bai fahimta ba, ya bi Umar, Umar bai fahimta ba. Ya ce Annabi yana gani ne sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya fahimce shi, ya murmushi, sai ya ce mishi, ya Aba Huraira ta ilhaq. Ya ce, Abu Huraira, biyo ni. Ya ce da aka zo gida sai Annabi ya isko madara. Ya ce ma iyallan shi, ina aka samu wannan madara? Suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wane ne ya turo maka ita a matsayin kyauta. Ya ce akwai Ahlus suffa. Ahlus suffa waɗansu mutane ne da suka tare a cikin masallaci, ba su da kowa, ba su da wata sana'a, kawai su ne bakin musulmai, sun tare a masallaci. Aka ce je ka kiran yi Ahlus suffa. Abu Hurairah ce yana ganin wannan yan madarar ko shi kaɗai aka barwa ita zai tashi da ita. Kuma ya ce ga yadda ya san ɗabi'ar Annabi, in ya je ya kira su to kuma shi zai ba su, kenan sai an shayar da kowa kayan a kawo gare shi shi Abu Huraira. Aka je aka kiran yi Ahlus suffa. Annabi ya ce isqihim, ka shayar da su. Ya bi su ɗaya bayan ɗaya sai da kowa ya sha wannan madara ɗin. Sannan Annabi ya kalli Abu Huraira ya ce, Abu Huraira, ishrab. Ya ce ya sha. Ya ce mishi ishrab. Ya ce ya sha. Ya ce bai gushe yana sha ba har ya kai inda ya ce ma Annabi ba ya da wurin saka wannan madara ɗin. Gaba ɗayan Abu Huraira neman ilimi ne. Ya ce yakan kai inda yakan yi yunwa har ya faɗi ya kwanta, ya dambala ciki ne ga ƙasa don ya samu sauƙin jin yunwa, ko ya ɗauko dutse ya ɗaure ga ciki ne don ya samu sauƙin jin yunwa, ba don komai ba sai don ya tare kan shi gaba ɗaya, ya sadaukar da rayuwa ta gaba ɗaya a wajen neman hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka wannan yana nuna maka lalle ya cancanci ya tara ilimi mai yawa. Sa'annan kuma ya tabbata Bukhari, Annabi yana zaune tsakanin shi da sahabbai sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa zai shinhiɗa mayahi ne kahin in gama waɗannan kalmomi? Idan mutunan ya ɗauke mayahin ya runguma ya haɗa shi da jiki ne, ba zai sake yin mantuwar duk abin da na gaya mai ba. Abu Hurairah ce kahin jama'a su ankara sai ya cire nashi mayahi ya shinhiɗa. Annabi ya mai addu'a sallallahu alaihi wasallama, sannan Annabi ya ce mishi ɗauki mayahin. Sannan ya ɗauki mayahin sai ya lulluɓa shi ga jiki ne. Ya ce daga wannan rana Annabi bai taɓa magana ba ya manta ta sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga wannan ma wani dalili ne da ke sa me Abu Hurairah ya zamanto ya hardace hadisai masu tarin yawa, albarkar addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a cikin sahabbai ba ce akwai, ma'ana ba ce babu wanda ya Abu Hurairah sani hadisai masu yawa ba, ba ga haka ba, cewa aka yahi su yawan riwaya. Kamar misali Abubakar radiyallahu an, Abu Hurairah bahin shi yawan hadisai, muna fahimta, sai dai Abubakar bai samu tsawon rayuwa ba kamar yadda Abu Hurairah ya samu. Sannan bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Abubakar ya yi khalifanci ya gama ya rasu, a wannan lokacin ba a buƙatu zuwa ga ilimi ba kamar lokacin da Abu Hurairah ya rayu daga baya. Sa'annan kuma Abubakar a lokacin da Annabi ya rasu ya baro shi, ya shagaltu da hurubin ridda, yaƙar waɗanda suka yi ridda, yaɗa ma'ana ƙoƙarin maido mutanen da Ƙoƙarin karɓo zakka, ƙoƙarin kula da sha'ani na jagoranci da khalifanci. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya shagaltar da Abubakar radiyallahu anhu, wanda Abu Hurairah wannan bai shagaltar da shi ba. Sa'an nan kuma akwai daga cikin sahabbai ko wanda ba Abubakar ba, akwai Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda ya yi Abu Hurairah yawa hadisai. Abu Hurairah da kanshi yake faɗa a Bukhari, yake cewa babu wanda ya yi shi yawan harda, ya ce kamar Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Yace saboda shi fa innahu kana yaktubu, shi ya kasance yana rubutu. Yace wa ana la aktub, ni kun bani rubutu. To shi kuma duk da haka Abu Hurairah ya yi shi yawan riwaya, saboda me? Abu Hurairah ya yi shi yawan ɗalibai. Sa'an nan kuma shi ya yi shagalta da babin ibada. Abu Hurairah kuma yana da ibada ɗin, amma ya shagalta da babin karantarwa da bayar da ilimi da karantar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka waɗannan duk dalilai ne da wanda ke tabbatar da ba da kariya ga Abu Huraira, wanda Abu Huraira baya buƙatar sai mu mun ba shi kariya. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan daraja ta sahabbantaka da tsarkakewar da Allah ya yi musu, yabon da Annabi ya yi musu sallallahu alaihi wasallama, wannan ya ainihin ishe su.